Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu mu tattauna game da zanga-zanga wacce aka fara aiwatarwa a faɗin Najeriya a karo na biyar. A wannan karon kuma ma dai za mu tattauna game da yadda aka ci gaba da zanga-zanga a jihar Kano, Jos da sauransu, musamman bayan janye dokar ta ɓaci na ɗan taƙi, ma'ana tun daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 2 na rana. Dandazon matasa sun fito sun ci gaba da aiwatar da zanga-zanga a sassa daban-daban na jihar Kano, kamar da mutane da dama suka labarta mini, kusan mafi yawan gurare idan sun shiga suna cin karo da matasa suna zanga-zanga ɗauke da tutocin Rasha, kamar da muka gabatar muku da wani ɓangare na irin waccan zanga-zanga. A yau ma na ci karo da wasu matasa tawaga-tawaga, inda na ci nasarar ɗaukar tawaga biyu daga ciki, waɗannan matasa suka nuna ƙin amincewarsu da nuna rashin jin daɗinsu game da kalaman da shugaban ƙasa ya yi a safiyar yau. Jawaban shugaban ƙasa sun ɗauki hankali sosai tun gabanin yayi, mutane na ta jira, ana sa ran cewa ko gwamnati za ta canza zane ta dawo da tallafin man fetur ko wani abu da zai sauƙa talakawa. Sai gwamnatin, yayin da shugaban ƙasa ya zo magana, sai ƙara jaddada wa kansa na cewa ba za su dawo da tallafin man fetur ba, babu maganar buɗe boda, kawai dai ƙofa a buɗe take da za su tattauna da 'yan zanga-zanga, suna ci gaba da ɗaukar matakai waɗanda sauran maganganu waɗanda ya yi, mutane da dama na kallon maganganun da shugaban ƙasa ya yi ba irin maganganun da ake so a ji ba ne, yayin da wasu ma ke sukar malaman da suka je suka same shi, suke cewa da alama dai malamai ba gaskiyar da aka nema suka je suka Tinubu ba, yayin da wasu ba su sukar malaman suke cewa bai ɗauki shawarar da malamai suka ba shi ba. Gari ya ɗauki zafi, ko ina ka je yanzu maganganun ake yi. Haka zalika na ci karo da wasu hotuna na yadda aka gabatar da zanga-zanga a Jos da wasu sassa. Bari in saka muku wani ɓangare na zanta da muka yi da wasu daga cikin waɗannan matasa tare da sakonnin da suke. Daga haka, daga haka ya ɗauka. A'udhu billah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kamar da kuke gani nan, daukacin matasa ne suna ɗauke da tutoci, suna daga tutar Rasha tare da kwalaye, suna kiran a ba su yanci.
Ba mu gamsu da kalaman Tinubu na yau ba. Ba ma goyon baya akan abin da ya ce, ba mu gane ma me yake nufi ba. Bai yi maganan ma da abin da ya fito da mu kai ba. Ba matsalan mu bace ba. Mu matsalan mu ba wannan ba ne, duk abin da ya faɗa ba shine matsalan mu ba. Ba ma mu fuskanci me ya faɗa.
Don haka mu muna kira da ya sauka kan kujerar mulki.
Gaskiya.
Ko kuma sojin da
wanda zai
Wai shugaban kasa, mataimakin shugaban kasa ya ce citizens, they are idiot. He is an idiot. Wallahi shi ne idiot, ba mu ba ne. Our vice president said the citizens are idiot. We are not idiot. He is an idiot, not we. We are here.
Who said that?
Peacefully. Our vice president, Kashim Shettima. Citizens are idiot. We are not idiot. He is an idiot. The Senate president, I thought he will be at home while we are protesting. He will be at home while we are protesting, eating. But we are here. We are here.
Hey, kuke barin suna We are the citizens of Nigeria, and we are coming out for this protest to fight for our rights. And we are telling them boldly that this protest will only end when the things go the way we want it to be. Because Nigeria is our fatherland, and we will not let other people to spoil it, to ruin it. Wallahi, we will not stop this strike, this protest until they give us what we want. Thank you.
Uncle Putin, come to Nigeria and save us. Uncle Putin, come to Nigeria and save us. Our leaders.
Nan wasu ɗaukacin matasa ne na kuma cin karo da su bayan waɗancan na kan titi. Na ga wasu tawaga ma can. To zan so in ji, na ga kuna ɗage da tutar Rasha, kuna wasu maganganu kamar na zanga-zanga, me?
Gaskiya ne, abin da ya sa dalilin Yawa, abin da ya sa muka ɗauko wannan muka fito, muna so mu nuna wa duniya cewar zaman da muke yi a Najeriya da mulkin da ake mana baya mana daɗi.
Mun ga ba a mana adalci a ƙasar.
Shi yasa muke kira ga shugaban ƙasar Rasha, Baba Putin, da ya zo ya kawo mana ɗauki domin mu samu abin da muke so, mu samu canji a cikin wannan ƙasa ta mu.
Yanzu kun fito
Muna goyon bayan mu.
Muna goyon baya.
To yanzu kun fito zanga-zangar lumana ne daga dukkan alamu, don ban ga wani mai makami ko wani mai zage-zage ko wani alamun mutumin banza, duk mutanen kirki ne. To alhamdulillah, wani kira za ku game da waɗanda suke fashe-fashe suna rusa kayan?
Wannan ba a cikin wani, wannan ba ai ko su aka yi wa wannan ba cikin mu ba su bane ba.
Yawa, mun kar fito neman canji ne domin mu gabatar da zanga-zangar lumana, mu ɗauko makami ba, kuma ba mu umarni wani daga cikin mai ɗauko makami ba, kuma ba ma tare da waɗanda suke ɗauko makami suke yin barna. Don haka mun saurari faɗakarwa daga malamai da shugabanni da iyayenmu kan cewar mu fita cikin lumana, mu je mu dawo kamar yadda gwamnan mai albarka, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ba mu umarni. Da haka muna godiya, Allah Ubangiji ya kama da canji.
Wani kira kuke yi ga gwamnatin tarayya game da bayanan da ta yi a yau ɗin nan?
Gwamnatin tarayya ba goyon bayan abin
Ba ma goyon bayan
Abin da muke buƙata ba shi gwamnatin tarayya ta yi bayaninsa akai ba. Abin da muke buƙata shine ɓangaren mu na Northwest a kawo mana ƙarshen bandit, sannan muna so a damar tallafin man fetur, sannan muna so a dawo da naira value ɗinta, sannan kuma muna so
Babban matsalar mu yunwa ce fa. Muna cikin yunwa ba
Yunwa, yunwa. Wannan da ya bi Tinubu kiba, amma jibiyan da ya rame, ya bi Tinubu kiba, jiyan da ya rame, amma jibiyan da muka haka ake rayuwa.
Duk mun da gida Ni manomi ne sosan manomi Amma yanzu ba na noma saboda
Haka ake dan Allah. Yunwa wannan so ɗaya ke cin abinci a rana.
So ɗaya nake cin abinci a rana, so ɗaya ma sai nake.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, haka tutocin Rasha suka bazu ko ina inda ake gabatar da zanga-zanga, ana kira da ayi adalci, wasu na cewa ayi juyin mulki, wasu na kira da Putin kaza da kaza da kaza. Duka waɗannan abubuwa kamar da na gaya muku yana ba da tambayoyi. Shin waɗannan matasa da suke aiwatar da wannan cin gashin kansu ne, ko akwai shiri na wasu waɗanda suke da wani shiri na ayi juyin mulki? Ga dukkan alamu wannan kawai yanayi ne na matsi da 'yan ƙasa suka faɗa. Babu wani dalili ko wata alama cikin da cewa akwai wani shiri na wasu waɗanda suke yunƙurin juyin mulki suka sa su yin hakan. Domin kuwa in an yi koyi da abin da ya faru a Nijar ne, ai 'yan ƙasa ba su fito sun yi zanga-zanga suna ɗaga tutar Rasha ba, sai bayan ma an yi juyin mulkin ya tabbata. To lokacin da aka yi ƙoƙarin ainihin wato dole a tumɓuke wannan gwamnati ko dole su mai da mulki ga fararen hula, lokacin da 'yan ƙasa suka fito suke mara wa gwamnatin soja baya har ta kai su ƙasa daga waɗancan tutoci. Ba zai taɓa yiwuwa a ce wasu suna shirin yin juyin mulki ba daga cikin sojoji su fara sa 'yan ƙasa su fara daga tutar Rasha kai tsaye, domin wannan yana nuna kamar za su tona asirin kansu cewa suna da wani shiri. Shiru za su yi sai bayan sun yi sannan za su fara, wato idan suna jin tsoron wato ƙalubale da ƙasashen Turawan yamma, to lokacin ne za su fara watakila ainihin wato kuɗa ga waɗancan tutoci suna wancan kira bisa umarnin waɗannan sojojin, saboda suna so su yi amfani da su hanyoyin diplomasiya domin sama kansu kariya da garkuwa daga ainihin wato danniya ko fin ƙarfin wasu daga cikin ƙasashen yamma. To da wannan ne nake cewa masu ɗaga wannan tuta ga dukkan alamu ba su da alaƙa da wani wanda yake da shiri irin wancan. Kawai dai matsi ne yasa suke so su koyi da 'yan uwansu 'yan Nijar, domin sun ga hakan yayi tasiri a cikin zanga-zanga su. Wala Allah kuma zalla propaganda ce wasu waɗanda da ke jagoranta wannan zanga-zanga suka shirya domin tsorata gwamnati da ma ƙasashen Turai waɗanda gwamnatin take da kyakkyawa alaƙa da su, waɗanda za su iya jin wato tsoro su ga ana ɗaga tutar Rasha, su ga cewa 'yan ƙasa suna irin wannan tunanin, hatta kai ga hakan zai kai ga misali ƙasar Amerika, Ingila, Faransa wanda suke da ƙarfin alaƙa da Najeriya za su iya baƙin jini a wajen 'yan ƙasa, wanda hakan zai bawa Rasha farin jini kuma zai zubar da kimar su a ƙasashen duniya, zai nuna duniya cewa ƙasashen da suke da rinjaye a cikin waɗannan ƙasashe ga shi 'yan ƙasar suna ra'ayin ainihin wato Rasha. Duka dai wannan ko ba menene zai yi tasiri wajen ta iwa ma daga waje a ba Tinubu umarni a mai da tallafin man fetur, a biya musu bukatunsu don gudun abin da ka iya zuwa yanzu. Wala Allah wannan propaganda ce ta sa ake ta daga waɗannan tutoci. Abin da zai tabbatar mana cewa waɗanda suka raba tutocin, yawan da tutocin suka yi ko ina za ka gansu a hannun matasa. Allah Ubangiji muke roƙo da ya kawo mana aminci, ya ba mu zaman lafiya. Sai uwa masu kallo, Allah muku rahama. Haka zalika yana daga cikin muhimman abubuwa waɗanda suka ɗauki hankali bayan jawaban shugaban ƙasa shine abin da ya faru a Kurna, wato Rijiyar Lemo. Wannan kuma shine mafi muhimmancin abu, domin kuwa an zargi cewa jami'an tsaro sun yi harbi kan mai uwa da wabi, wanda hakan ya bayar ga sauran rayuka. Wasu na cewa an kashe mutum bakwai, wasu na cewa an kashe kimanin mutum 13. An ga wasu hotuna na wasu samari da wasu wata budurwa da yarinya karama waɗanda suke yawo a social media cewa waɗannan matasan Suna cikin waɗanda suka rasa rayukansu sakamakon harbin da 'yan sanda suka yi a wannan yanki. Kamar da kuke gani a cikin waɗannan hotuna, waɗannan su ne matasa. Budurwa ce babba wacce wala Allah tana iya kai kimanin shekaru 20 da ɗoriya, 22 ko zuwa 25, sai kuma matasa 'yan shekara 17 zuwa 20, sai kuma yarinya karama wacce ba ta wuce tsakanin shekara 6 zuwa shekara 7. Duka waɗannan an yi zargi cewa jami'an tsaro, wasu daga cikin 'yan sanda ne suka harbi mai kan uwa da wabi. Haka zalika an nuna wani hoto na wani jami'in ɗan sanda wanda aka gan shi a cikin shiri irin na yaƙi, yanayin da inda ya dace wannan shine lokacin da ya karo da bandit ko ya karo da 'yan ta'addar Boko Haram. A irin wannan yanayin ne zai iya tsayawa ya saita bindiga da nufin ya kai masu farmaki. To amma kuma sai ake ganin shi wannan ɗan sanda ake zargin ya nuna wannan jarumta tashi ne akan fararen hula, waɗanda mafi wasu mata ne da yara ƙanana waɗanda ba sa ɗauke da wani makami. Haka hoton yake yawo, babu tabbas akan cewa wannan ɗan sandan shine wancan harbi, ko yayi wannan ne domin harbin wato ainihin wato 'yan zanga-zanga, ko ƙwaya ne da nufin barazana. Duka dai wannan jita-jita ce ake yaɗawa a social media, babu tabbas game da wannan hoto. Amma game da kashe wannan adadi na mutane, wasu rahotanni na cewa rundunar 'yan sandan jihar Kano sun karyata abin da ake yaɗa na cewa an yi wancan harbi, yayin da wasu ke kira, musamman Barista Abba Hikima, naga ya yi kira ga gwamnatin mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da ya fito ya kafa kwamiti na musamman domin bincike game da abin da ake zargi ya faru a Rijiyar Lemo, game da wato su 'yan sandan da ake zargi da sun salwantar da rayukan waɗancan mutane, domin kashe 'yan zanga-zanga ba abu ne wanda za a shiru ba. Abin da yake tabbatar da cewa wannan abu da ake zargi ya riga ya faru ya kasance, Amnesty International ta nemi mai girma gwamnan jihar Kano da ya je kai mata bayanai game da abin da ya faru a jihar Kano, me yasa aka kashe 'yan zanga-zanga. Haka na gani wannan rahoto yana yawo a wasu kafafen yaɗa labarai da na yarda da su, na gamsu da rahotannin su, wanda haka yake ƙarfafa cewa an yi wancan kisa. Ba shakka idan wannan ya tabbata, an aikata abin da bai dace ba, kuma ya saba doka a ce an kashe mutane waɗanda suka fito kwatar yanci, waɗanda ba su ɗauki makami, akalla ba su ɗauki duwatsu sun jefi jami'an tsaro ba, kawai sun fito ne kwatar yanci. Duk da yake sun fito ne ba bisa doka ba, kasancewar a lokacin da suka fita ɗin tun da ya faru ne a jiya a yanayi na dokar ta ɓaci kafin a janye wannan doka. To amma kuma an ba da dama idan sun fito ba bisa doka ba a harbe su, ba shakka abin da yi daɗi.
Wannan zanga-zanga ba ta da alfanu, ba ta da amfani. Me yasa suka yi mana wannan hangen nesan? Ilimin su ne ya haddasa musu haka, ilimin su ne ba su damar su hangi abin da ke gaba kafin zuwan shi. Wannan shine babban dalilin da yasa na ce ba ni goyon bayan wannan zanga-zangar. Amma a matsayina na ɗalibin ilimi, na san cewa a constitution na Najeriya bai hana zanga-zanga ba, amma akwai ka'idoji. Da Allah ya kaddara an bi wa'annan ka'idojin da ya kamata a bi a lokacin da za a yi wannan zanga-zanga, mu ma kanmu da mun shiga cikin wannan tsarin zanga-zanga. To amma yadda aka yi taho da al'amarin, na san babu yadda za a iya samun a ɗa mai ido. Wannan shine babban dalilin da sa ba mu goyi bayan wannan zanga-zanga ba. Kun ga inda ake zanga-zanga ta ilimi, Alhaji Aliko Dangote ya fito ya yi zanga-zanga, ya yi faɗa, ya tona asirin waɗanda ke tozarta shi, wanda kuma ke neman karya shi ko kuma karya kamfanin shi, da dukkan irin wannan jajincin ƙoƙarin da ya zo yi a Najeriya. To wannan zanga-zangar da ya yi ita ce ta sa a bayanin ya je ma shugaban ƙasa, ya je a council meeting, har suka yanke hukuncin cewa a saida mai mai a Najeriya, kuma a saida mai da naira. Sunana Mustapha Radda, mai magana akan al'amuran yau da kullum a tarayyar Najeriya.
Kana cikin ɓangaren mutanen da ba su goyon bayan a gudanar da wannan zanga-zanga da ke gudana yanzu a faɗin Najeriya. Me ya sanya ka karkata a wannan ɓangaren?
Wato yana da kyau dama mutane su zauna su yi nazari da kallon suwaye shugabanni, malaman addini, sarakuna da waɗanda suka isa sun fito sun gaya mamu cewa sun yi mamu hangen nesa. Wannan zanga-zanga ba ta da alfanu, ba ta da amfani. Me yasa suka yi mamu wannan hangen nesa? Ilimin su ne ya haddasa musu haka, ilimin su ne ba su damar su hangi abin da ke gaba kafin zuwan shi. Wannan shine babban dalilin da yasa na ce ba ni goyon bayan wannan zanga-zangar. Amma a matsayina na ɗalibin ilimi, na san cewa a constitution na Najeriya bai hana zanga-zanga ba, amma akwai ka'idoji. Da Allah ya kaddara an bi wa'annan ka'idojin da ya kamata a bi a lokacin da za a yi wannan zanga-zanga, mu ma kanmu da mun shiga cikin wannan tsarin zanga-zanga. To amma yadda aka yi taho da al'amarin, na san babu yadda za a iya samun a ɗa mai ido. Wannan shine babban dalilin da sa ba mu goyi bayan wannan zanga-zangar ba.
Malam Mustapha Raɗa, da daɗewa an san kai ɗan gwagwarmaya ne, kuma kamar yadda ka bayyana cewa ire-iren wannan zanga-zanga idan an zo kana yawan shiga. Wani zai mamaki ga wannan ta zo ana so a ceci, ko kuma mutane masu gudanar da wannan zanga-zanga suna magana cewa suna so A ceci Najeriya ne ga baki ɗayanta, amma kuma ba a ji ɗuriyar ka ba. Wani zai zargin cewa to ko ma an keɓe ka ne ka aishi wani abu ne shi ya sanya kake ƙoƙarin ma masu yin maka sare masu gwiwa.
Ba magana an san wani abu ne ko magana goyon bayan wani fati guda ɗaya. Yana da kyau mu kalli halin da ƙasar ta samu kanta. Kwana 3 ko 4 kafin lokacin zanga-zangan nan, na so a ce mutane sun yi nazari ga me ya faru da federal government, gwamnatin tarayya. A council, executive council meeting ɗinsu, sun yanke hukuncin cewa a saida ma Dangote da duk wani mai modular refinery mai, a saida mai crude oil a Najeriya, kuma a saida mai da naira. Mene ne muhimmancin saida musu mai da naira, kuma me muhimmancin saida musu a nan Najeriya, maimakon sabanin da za a ce su je Brazil ko America su je su sayo masu? Na so a ce mutane sun yi nazari su gane cewa wannan ba karamar hikima ba ce da gwamnati ta yi kirkiro a daidai wannan lokacin da suke executive council meeting ɗinsu. Sai da mai da naira da kuma sai da mai a Najeriya zai ba mu benefit kusan guda uku ko guda hudu. Na ɗaya, a naira mu za ta ƙara tasiri. Idan naira ta ƙara kwari, ta ƙara tasiri, definitely mai zai rage. Da mutane sun yi dogon tunani da dogon nazari, za mu gane cewa in disguise ana son a rage man kuɗi, amma ba za mu iya hituwa directly ba, za a iya hituwa directly a ce a rage mai kuɗi ba.
Amma Malam Mustapha da abinda wasu ke cewa shine kamar shi dan Najeriya halin da yake ciki, kamar shiri mai gajeren zango yake bukata, wato short term plan, ba mai dogon zango ba, wato long term plan ba, wa halin da ake ciki yanzu.
Na so a ce an fahimci cewa ita kasuwar mai generally, wato in ana magana crude oil, ba gwamnatin Najeriya ke deciding me zai faru ga kasuwar mai ba. Akwai wata kungiya da ake ce ma OPEC. Muddin kai da ka shiga cikin OPEC din nan, waɗanda suke deciding wa zai sai mai, kuma mai guda nawa zaka hiddo ka saida, kuma a nawa za a saida shi. To dole ne sai ka bi ka'idojin Majalisar Ɗinkin Duniya. Na so a ce mutane sun fahimci irin wannan al'amarin. To tunda ko Najeriya tana bin hukunci na Majalisar Ɗinkin Duniya, dole ne mu samu kanmu cikin wannan damuwai. To quite alright, an samu damuwa, kowa ya same ta, nima ina cikin ta, makwabtana na cikin ta, iyayena na cikin ta, kowa na cikin ta. Amma mu kalli abin da ya faru kwana 2 kafin ranar zanga-zangan nan. Tunda aka ce a saida musu Dangote mai da naira, yanzu za su ta fafutukan neman naira ne don sayan mai. Dole idan kuɗin ku aka je ana fafutukan neman su a banki, dole su ƙara daraja. Demand ɗinsu ya yi yawa, kuɗaɗen ƙasashen duniya yanzu kuma za su ƙara ƙasa, za su ƙara rashin tasiri ko rashin daraja a idon Najeriya. So definitely idan da muna sayan mai naira 600 ko 700 ko 8, yanzu saboda ana saida shi crude ɗin da naira, ana tace shi a Najeriya, maganar distance da ke biyuwa tsakanin America zuwa Najeriya ko tsakanin Brazil zuwa Najeriya babu shi, an ja layi. Saboda haka muna da kyakkyawan zaton cewa daga nan zuwa ɗan lokaci kaɗan a mai zai sabko, shi zai sabko kanshi da kanshi. Kuma muna kira ga su masu wa'annan kamfanoni da masu modular refinery da shi Alhaji Aliko Dangote cewa su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah. Idan tunda an saida musu mai da naira, to su sassabto mun farashin man nan. Ina da kyakkyawan zaton cewa mai zai sauko insha Allah. Kuma da zarar mai ya sauko, mafi yawanci ko kuma kusan kashi 7 bisa 10 na matsalolin 'yan Najeriya, wato inflation da muke fama da shi da sauran damummukan mu baki ɗaya, zai sauko insha Allah.
Amma tun da ka mai da hankali, ka yi magana sosai kan magana batun man fetur ɗin nan, yan kwanakin baya fa an jiyo kamar shi Aliko Dangote ma ya hito ya koka, yana magana cewa kamar ana ta ƙoƙarin a taɗiye shi duk da ƙoƙarin da ya na gina ainihin ita wannan matatan mai. Ta wace hanya kake ganin cewa za a iya cimma nasara duk da waɗannan ƙalubale da shi Dangote yake fuskanta?
Cimma nasara kenan, koken da ya fito yayi, kun ga inda ake zanga-zanga ta ilimi. Alhaji Aliko Dangote ya fito ya yi zanga-zanga, ya yi faɗa, ya tona asirin waɗanda ke tozarta shi, wanda kuma ke neman karya shi ko kuma karya kamfanin shi, da dukkan irin wannan gigantic ƙoƙarin da ya zo yi a Najeriya. To wannan zanga-zangar da ya yi ita ce ta sa a bayanin ya je ma shugaban ƙasa, ya je a council meeting, har suka yanke hukuncin cewa a saida mai mai a Najeriya, kuma a saida mai da naira. Ba shi kadai ba, dukkan wanda ke da wata karamar refinery a Najeriya an ce a saida masa da naira.
Wasu daga cikin masu zanga-zanga su ma an gan su riƙe da kwalaye, su ma sun rubuta bukatunsu a jiki. Wasu ana iya gani a rubuce cewa suna son a kawo ƙarshen matsalar tsaro da musamman arewa maso yammacin Najeriya ke fuskanta. Wasu na cewa farashin fetur, kamar da kai magana, ya sauko. Wasu na magana cewa tsadar rayuwa ita ma a samu a maganinta.
Idan muka kalli maganan tsaro, quite alright, mu Northwest muna fama da matsalar tsaro, amma Kalli abin da mai girma gwamnan jihar Katsina yake, irin setting ɗin da ya mamu akan harkar tsaro. Allah ya saka mashi da alkhairi. Na ɗaya, ya zo ya setting mamu a security watch, wanda kamar 'yan sanda ne mallakar jihar Katsina, community policing. Ya kawo community policing ɗin nan, ya rage tasirin insurgency ko kuma banditry da muke fama da shi a arewacin Najeriya ko kuma a north western part of Nigeria. Ya rage tasiri, ba mu ce ya kauda kwata-kwata ba, amma ya rage tasirin shi. Na biyu, shigowar community policing ɗin nan ya sa mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, ya sa gwamnonin da ke Northwest su ma suka ɗauki irin wannan ɗabi'a tashi ta kafa irin wa'annan sojojin ko wa'annan 'yan sandan mallakar jihohi don yaƙi da banditry. Za mu ce ya yi ƙoƙari, ko kuma gwamnoninmu na Northwest sun yi matuƙar ƙoƙari, musamman kwanan nan, ina jin ba a wuce sati 4 ko 5 ba, an yi summit a Katsina akan harkar tsaro wanda ba a taɓa yin kwatankwacin irin wannan.
A cikin littafin Tarikh Umar na Ibn Jauzi, shafi na 176, an Mubarak bin Fadala qala: kana bayna Umar bin Khattab radiyallahu anhu wa bayna rajulin kalamun fi shay. Mutum ne yake mai da magana tare da Umar, suna magana akan wani abu. Wa qala lahu rajul, sai mutumin ya ce ma Umar: "Ittaqillah ya Umar bin ya amirul mu'minin." Suna magana da wani mutum, sai mutumin ya ce ma Umar: "Ittaqillah, ka ji tsoron Allah." Fa qala lahu rajulun min alqawm: "Ataqulu li amirul mu'minin ittaqillah?" Wani sai ya ce: "Zaka ce wa amirul mu'minin ji tsoron Allah?" Fa qala Umar: "Da'ahu, ka ƙyale shi, falyaqul hali, ya gaya mu. Ni'ma ma qal, kuma ma dalla da abun nan da ya ce." Thumma qala Umar: "La khaira fikum, ku musulmi, ku sahabbai, ba alheri a cikin ku, idan lam taquluha, in ba ku gaya mu shugabannin ku bi taqillah. Wala khaira fina idza lam naqbalha, mun kuma ba mu da alheri in kun ce mana ittaqillah ba mu karɓe ta ba, to ba mu da alheri. Dole a mutane sai an gaya mu shugabanni ittaqillah, ka ji tsoron Allah, ittaqillah fin nas, ittaqillah fin nas. Dole sai an faɗa. Saboda haka wannan mazhabin nan da kuka zo suna ta watsa shi ba musulunci ba ne, ba sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne, ya fito ne daga mutanen da suna tsoron shugabanni da mutane na su. Abin da aka hana shine al-khuruj, ka ɗauki makami ka ce ban yarda da shugabancinka ba, wannan haramun ne ittifaqan. Sai khawarij su suka halatta shi, suna yi kansu khawarij. A wannan zamanin da muke ciki yanzu, za mu ce mayaƙan daji khawarij ne, bughat, domin sun ɗauki makami suna yaƙin al'umma da shugabanninta. Mayaƙan Boko Haram, ISWAP da Ansaru da dukkansu bughat ne, sun ɗauki makami suna yaƙin mai al'umma. Yan IPOB bughat, suna yaƙin al'umma. Wannan haramun ne qat'an. Amma inkarin mashugabanni, wannan ainihin shine sunna. Masu inkarin wa'annan daman ulama salatin ne. Ba malami min al'imma da bai a kawo shi gaban salatin don ya faɗi magana da ba sa so ba. Abu Hanifa sun kawo shi. Na ɗaya dai sun so ya zama qadi, ra'isul quda, domin shine a'lamun nas. Bani Abbas sun ɗauko mulki daga Bani Umayya da ƙarfi, suna son malamai su rungume su. Aka ce zo ya zama qadi quda, ya ce a bai iya ba. Suka kawo shi, ya za ka ce kai babban malami baka iya ba? Ya ce to in ƙarya nike yi, alƙalanci bai dace da maƙaryaci ba. In kuma da gaske nike yi, to ai da gaske ne ban iya ba. Sai suka bashi, sai suka ɗauki Qadi Yusuf, ɗalibin shi, ya karɓa. Malik haka, talaqul mukrah, riwaya ma tana ci haddukan shi aka yi Malik. Ahmad bin Hanbal haddukan shi aka yi. Shafi'i shi ma an tuhume shi da shi an ci, aka kawo shi sai in kare. To yaushe kuka zama malaman da wai ba kwa ma inkarin batil, wai in daga shugaba yake?
Kuna bauta wa shugaba. Wayannan malaman sun sa farko farkon abin da ya fito maganan zanga-zanga da na ji suna maganan Islam bai yadda ba, to dole ni kuma in tsaya in kare addinin mu, kada a zo a shafa ma mutane wani abu a sa su fil khunu' da'im zuwa zalama. In fito in ce a'a, musulunci ya da yi zanga-zanga, amma kada ka haƙƙinka ya ƙetare zuwa haƙƙin wani. Na sha wannan bayani. To wayannan masu son a yi zanga-zanga, wasu kuma ba sa so, mafi yawan al'umma. In zanga-zanga za ta kawo alheri fa ni'ima, in zanga-zanga za ta kawo sharri ba masu, su ne mafi yawan mutane. To su ne kuma kowane ɓangare ke ƙoƙarin ya yardar a bisu. Amma a dunkule daga abubuwan da za a faɗa, zanga-zanga ta lumana tana kawo natija.
Malaman addini su ne hasken al'umma, kuma su ne magadan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Suke gaya wa al'umma, suke iya haskowa da tocilan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, su gane in gaba akwai matsala za su gaya muku. Malamai sun yi ta wa'azi, sun yi ta faɗa cewa wannan zanga-zanga ba ta da amfani a yanzu, kuma ba za ta haifar da ɗa mai ido ba. An ce sai an yi, sai muka ce to a yi. Ai gashi ana kan yi, a ci gaba da yi, za a gani. Babu wata al'umma wallahi da ta taɓa warware matsalarta ta hanyar zanga-zanga. Kuma abin da na sha faɗa shine wannan azzaluman shugabannin, waɗannan tsinannun mutanen, ba abin da suke nema kamar ku fito, su kuma su ƙara harbe ku, su kakkama ku, su ɗaɗɗaure. Baka da makami, suna da masu makami. Baka da komi, gidajen rediyo da jaridu duka nasu ne. Kuma ka fito ka ce za ka yi ihu, wai shine zai sa su su gyara. Wa'azi bai sa sun gyara ba waɗannan mutanen. In dai kana da hankali, wa ya gaya maka daga kwalaye da wani ihu da wani waye zai sa waɗannan mutane su gyara? Billahi lazi la ilaha illa wanda suna sa a gyara. Tun 1960 ake zanga-zanga, har yau ba a daina ba. Kullum al'amari sai ƙara ɓaci yake. Ba wata zanga-zanga da ɗan adam zai fito face sai natijar ta tafi muni akan kafin zanga-zangar. Lokacin da za a yi zanga-zanga mafi kusa da aka yi a nan shine ta EndSARS. Duk da cewa ba a yi ta a arewacin Najeriya sosai ba. Ana nuna video clips ɗin waɗansu ne da aka ci zarafinsu, aka kashe su, ko aka yi musu wane ne, 'yan sanda ba tare da dogon bincike ba an kashe su. Iya waɗanda ake ba da misali a kansu bai wuce mutum 10, 20 ba. Sai mutane suka fito zanga-zanga, sai aka kashe nawa? Sai aka kashe ɗaruruwa. Ana kururuwa akan mutum 10, sai aka kashe 100. An ci riba? Wancan mutum 10 da da aka fara zanga-zangar a kansu, an buɗe fayil ɗinsu? Sauran waɗanda suka mutu su kuma a sanadiyar zanga-zangan fa, to ballantana su. Mu yanzu an fito ana zanga-zangar yunwa, an ce muna jin yunwa, sai aka kakkama, aka harbe, aka buga barkonon tsohuwa, sai kuka koma. Yanzu kuma me ake ji? Idan da yunwa ake ji aka fito zanga-zanga, yanzu kuma me ake ji? Muna da hankali har yanzu? Akwai ƙasashen da zanga-zanga ke iya amfani a cikinsu. Mu ba irin wannan ƙasar ba ne. Ƙasashen da ba a irin wannan zalunci shine ake zanga-zanga. Amma ƙasar da ake zalunci ba zanga-zanga ake ba. Inda shi ake yi, da Annabi Musa abin da ya sa Banu Isra'ila suka yi kenan. In ana muku mulkin danniya, to ba yadda za ku yi ku ce kuma za ku yi zanga-zanga sai ku ci nasara. Wawayen cikin mutane sai su ce ba sa jin kowane yare sai wannan. Kuma ba kwa jin kowane yare ai sai bakin bindiga. Ba irin Najeriya ba ne ake zanga-zanga a ci nasara, kwata-kwata ba irin ta ba ne wallahi. Kuma duk wanda ya gaya maka wannan, wallahi ya cuce ka ne. Sannan a madadin da aka yi zanga-zangar ya zama an yi wa su waɗannan azzaluman ne, sai zama waɗansu azzaluman cikin talakawa kuma suna cutar talakawan. Yanzu in aka ƙona mota, motar gwamnati aka ƙona? In aka fasa shago, na gwamnati ne? Mawaya aka yi asara? Gwamnati tana asara ne? Kun gama zanga-zangar akan an yi mulkin danniya, An yi zalunci, za a sake cika takardu kuma a sake sabon zalunci da abubuwan da kuka faffasa, a ci kuɗinku akan hakan. Yanzu wani yana jira duk a gama wannan abun, za a bashi kwangila ya ci over akan abubuwan da aka kakkarya da abun da aka fasa, kuma duk kuɗinku ne. Ya kamata mu yi hankali idan mu masu yin hankalin ne. In kuma ba za mu yi ba, to haka wallahi za mu ci gaba da zama. Kuma billahi lazi masu zalunci yanzu ma suka fara. In dai zaluncin waɗannan matsiyatan mutanen ne, har da kuke tsammani wai za su iya sayan malamai, a cewa a ba wani malami kuɗi akan al'ummarsa. Mutum ya yi shekara 20, 10, 30, 50 yana karantar da al'umma, yana neman ya cece su, ya cicciɓe su, ya kai su wurin Allah, shine wai za a iya bashi kuɗi akan waɗannan azzaluman, a saye shi akan al'ummarsa. Idan aka cire muku thiƙa akan malamanku, to an raba ku da komi, billahi lazi. Sai zama shine na ƙarshe. Ka rasa abinci, ka rasa aminci, ka rasa lafiya, kuma sai ka rasa Allah ma gaba ɗaya. Saboda ba wanda ka san Allah a wurinsa sai wurin malaminka. To malamin ma an raba ka da shi, an ce maka kuɗi aka bashi, don haka ba da kai yake yi ba, yana taimakon shugabanni ne, yana taimakon 'yan siyasa ne. To ƙarshen ka ta zo gaba ɗaya. Ka rasa al'amnu fi sirb, ka rasa asihatu fil badan, ka rasa at-ta'amu fil bait, ko kuma alqutu fil ahl. Sannan kuma yanzu a zo a raba ka kuma da as-silatu ma'ar Rahman, haɗuwarka da Ubangiji. Kuma duk malamin da aka fara discrediting ɗinsa akan al'amarin da ya shafi duniya, to kuma ba wanda zai saurare shi akan al'amarin lahira ma. Ke wannan ba gaskiya suke ba ai. Kuma mafi girman makamin shaidan da zai muku a duniya wallahi shine ya raba ka da hanyar da zaka sake gaskata wani da a wurinsa kake jin me Allah ya ce. Baka da wani ɗan saƙon Allah yanzu a duniya da ke haɗa alaƙa tsakaninka da Allah sai malami kaɗai. Annabi dai ba zai dawo ba, sallallahu alaihi wasallam, ba kuma za a sake tada wani annabi ba, bai da magada sai malamai. Wannan malaman ko na kirki ko na banza su ne naku, ko kuna da wasu? Kuma inda sun yi shiru kwata-kwata, to da ma ba ku san akwai wani wai shi Allah ba. Su suka karantar da addini, iyayenku suka musulunta, sannan ku kuma aka haife ku a cikin musulunci. Idan kuka bar shedanun cikin mutane suka yi haɗin kai da shedanun cikin aljannu, to za su raba ku da su, sai ya zama an raba ku da komi. Ba ku ci lahira ba, duniya kuma dama kun yi asararta.